Suratul Fatiha makiya ayanta 7. Nan mai tafsir ya sa Bismillahir Rahmanir Rahim a matsayin bismillah tafsir, sannan kuma ya fara da Bismillahir Rahmanir Rahim a matsayin basmalan Fatiha. Akwai a'udhu billahi minash shaitanir rajim wanda ake faɗi kafin karanta Alqur'ani, amma wannan a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba aya ce cikin ayoyin Alqur'ani ba, ba aya ce cikin ayoyin Alqur'ani ba kamar basmala. An yi tafaki akan cewa ta'awizi imtisali ne da umarnin Allah da yake cewa fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. To sai mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wato ya misaltu da umarnin da aka yi kenan na cewa in za ka karanta Alqur'ani, ma'anan wa idza qara'ta al-Qur'ana in kenan, fa idza qara'ta al-Qur'ana ma'ana in za ka karanta, kamar idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum, yana ku sallah ne bayanan kan in kun miƙe kuna sallah sai ku yi alwala ba. To haka kuma wannan bayanan nufin in kana karatun ne sai kai ta'awizi ba, in za ka yi ake nufi za ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To amma a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba aya ce cikin ayoyin Alqur'ani ba, ma'ananta neman tsari. Mutum da ta'awizi, asalin kalman ta'awizi yana nufin mannewa ne, kamar akan ce nama ya manne da kashi masala, ko wani abin ya ɗanfare da abu akan ce a waza bai kaza, wato ya manne da kaza. Saboda idan misali da wani abu zai biyo yaro, misali zai gudu ya je wajen mahaifiyarsa ya maƙe a jikinta, kamar ya nemi mafaka ta wajen daga nan kuma sai ana ce kiran mafakawa ma haka nan, kamar wato inda ruwa zai taso ka shiga wani wuri ka fake, to sai shi wannan mafaka din sai shi ma ya zama kayi ta'awizi kenan daga ruwa, ka nemi kariya ta wajen kogo ko rufi ko rumfa daga ruwan sama ko rana ko abin da ya kamata kan. Daga nan kuma dai sai zama ma'anan ya kuma ta'awizi yana nufin shiga mafaka ne ko neman mafaka. Saboda ka a'udhu billahi minash shaitanir rajim ina nufin ina neman mafaka ta wajen Allah kenan, wato kamar na koma ga Allah don Allah din ya kare ni daga shaiɗan jefaffe. Shaiɗan kuma ba suna ne alami ba, tunda akwai shaiɗana, duk wani ɗan tawaye wanda ya fanɗare daga ainihin gaskiya, yake adawa da gaskiya, yake neman mutane su bar tafarkin gaskiya ɗin, to shi ne shaiɗan. Ana cewa kalmar mata fito ne daga shaɗana, wanda yake nufin ba'u da ya nisa, wato abin da ya nisa da tafarki na ɗabi'u kyawawa da ƙa'ida irin ta mutunci, to shi ne shaɗana ke. To shi na shaiɗan, akwai shaiɗanu da yawan gaske, akwai shayaɗi, akwai su a aljannu, akwai su a mutane. Shayatin al-insi wal jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawl ghurura, wanda yake nufin akwai shaidanu mutane da kuma aljannu. Duk wanda yake kira da a fanɗare a bar hanya, to shaiɗan ne, sawa'un mutum ne shi ko aljani ne. To neman wato mutum kamar ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, neman kariya ta wajen Allah daga shaiɗan. Ar-rajim kuma yana nufin jefaffe, jefaffe yana nufin wanda tsinanne, wanda aka nisanta shi da rahama. Saboda shi shaiɗan rajim ne, saboda an kore shi daga aljanna, an kore shi daga rahamar Allah. To ta wannan kuma har wala wasu ke cewa shi ma Bismillahir rahmanir rahim kamar ta'awidi ne, wato shi ma imtisali ne da umarnin Allah, kamar wato duk abin da zaka yi ka fara da sunan Allah. Saboda haka suna ganin Basmala ba aya ce cikin ayoyin Alkur'ani, illa iyaka dai an duk lokacin da za a yi karatu ana yin basmala, saboda haka ko farkon kowace sura ma akan yi basmala. Wannan ra'ayin wasu ne. Ko wanda suke ganin kuma a basmala aya ce cikin ayoyin Alkur'ani. Wannan ma muna iya cewa ma ya kai miƙidarin ittifaqi. Basmala ita saukakkiya ce, ba kawai an misaltu da kamar ta'awizi an ce fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi ne a ainihin kalmar Bismillahir rahmanir rahim ya sauka ne. Ba an ce idan zaka fara abu ka ce Bismillahir rahmanir rahim ba, ma aya da take haka nan, sai dai an koyar da mu duk abin da za mu yi mu fara da sunan Allah. Saboda haka ana ita basmala aya ce cikin ayoyin Alkur'ani. To aya ce a kowace sura ko kuwa a Fatiha kawai take sura aya? Wasu na ganin eh to tunda dai aya ce an yi ta taso kwato, akalla dole a sa ta a cikin lissafin ayoyin Alkur'ani, don haka aka sa ta a cikin Fatiha a matsayin ayan farko. Amma a sauran surori ana sa ta a farko, amma ba a kidanya ta a ciki a matsayin ayan farko. Kamar nan mutum zai ga cewa Bismillahir rahmanir rahim an sa ɗaya a Fatiha, amma a gaba a Bakara sai aka ce Bismillahir rahmanir rahim ba sa ɗaya ba, sai aka ce alif lam mim ɗaya. Kaga wato kenan haka kuma duk sauran surori wanda basmala ta zo, duk basmala ta zo a farkon kowace sura banda suratu Bara'a, ita bata zo da basmala batun asali. Saboda haka ba a lissafta basmala a matsayin ayan farko a kowace sura banda Fatiha. Har wala shi ma wannan muna iya cewa shi ma mahallin saɓani ne, tunda wasu na ganin cewa basmalan ma ba ɓangaren Fatiha ba ce. Saboda haka alhamdulillah rabbil alamin shi ce ayan farko. A wannan za su ce siratal ladina an'amta alaihim, sai su ce ita ce aya ta shida ke, ghairul maghdub alaihim waladdallin ta bakwai in sun fidda basmala. To amma a imamiya an ɗauka basmala ɓangaren kowace sura ce banda Bara'a. Saboda haka in za ka karanta a cikin Alƙur'ani a cikin sallah, ka nake so in ce in za ka karanta a cikin sallah, to lazim ne ka karanta Bismillahir rahmanir rahim a farkon Fatiha da farkon kowace sura a sallan farali. Kuma za ka karanta Bismillahir rahmanir rahim a matsayin ɓangaren wannan sura ne. So don haka ne ma aka ce azaim, surorin nan da ake ce ma azaim wanda suke da sujada, wanda ba a karanta su sai da alwala, to ba ma za ka karanta ko Bismillahir rahmanir rahim da niyyar suwa sai kana da alwala, saboda Bismillahir rahmanir rahim ɓangaren kowace sura in ban da Bara'a, ko ba lura ba. Saboda haka inda mutum zai karanta Fatiha a sallah bai karanta Bismillahir rahmanir rahim bai da sallah a wajen, saboda ba suran Fatiha ta cika ba. Haka zalika ma da zai karanta in sallan farali ne kar sura bai karanta basmala a farkonta, in a sallan farali ne cikin sallolin nan biyar lalle bai da sallah, sai dai in a nafila ne. A nafila kuma sharaɗi ne dama, sharaɗin ingancin nafila ne kowace raka'a sai an karanta Fatiha. To har wala kuma ana karanta Fatiha, ana karanta basmala ɗin a bayyane ne, sawa'un a sallan bayyane ne ko a sallan asirce, amma ban da raka'o'i biyun ƙarshe na ko raka'a ɗayan ƙarshe na magariba, raka'a biyun ƙarshe na azhar da magariba da isha. Su waɗannan in ka zaɓa ka karanta Fatiha shi kana ita Fatiha ko kai zikiri, duk wanda ka zaɓa. In ka zaɓa ka karanta Fatiha to basmala ɗin a asirce za ka yi, ko ba lura ba. Wato amma wannan mustahabi ne karanta basmala a bayyane a yayin da ake karanta karatu a asirce. Amma a bayyane ake karanta karatu to basmalan ma lazim a bayyane. Wannan dai abin nan ka'idodi ne na da mahallin su nan. Bismillahi yana da ainihin haka nan ake rubutawa, babu alif tsakanin ba da sin ɗin. Duk da a lugar ƙa'idar shi bi ismi ne saboda asalinsa sai Sai aka share hamza din ya zama bismi, saboda haka kawo alifi din zai zama lazim. Amma a rubutun Alkur'ani ittifaqan ba a rubuta ina basmala ne. Amma a sauran wurare kaman fasabbih bismi rabbika, sabbih ismi rabbika, zaka ga an sa ismi din ne, akwai alif yana. Haka kuma iqra bismi rabbika, shi ma akwai alif din. A sauran wurare inda ya bismi ya zo to da alif din, amma banda Bismillahir rahmanir rahim. Har wala ma har a rubutu ana cewa wannan ruwaya ne cewa akan ana son baɗin a yi mata a yi ta da tsawo, ƙaƙƙen baɗin a yi shi da tsawo. Duk dai ya zo ne a rubutu haka nan, haka ake rubuta, amma ma'anansa bismi din ne asala, bismi kenan ma'ana bismillahi, ma'ana da sunar Allah, da sunan Allah, ma'ana ina farawa da sunan Allah, ko kuma ku ce da sunan Allah, ko kamar ka ce Allah ta'ala ne ke cewa qulu bismillah, ko kuma kai ne kake cewa bada'atu bismillah, eh wato ma'ana ina farawa da sunan Allah. Wannan shi yafi ma'ana, ba kamar yadda mukan je masu magana da Ingilishi sukan ce in the name, su sukan ce a cikin suna ne, har ma da za a ji Kiristoci in suna magana da suna cewa a cikin sunan Ubangiji. To lalle cikin suna kan dai a wurin mu dai bai da ma'ana, da suna ne yake da ma'ana, wana ina farawa da sunan Allah. To amma tun dai lugan su ne su da suna din sai a cikin suna suke cewa da suna, da suna kai ne suke cewa a cikin suna. Amma dai sun haka ma su ma ayin ko da Ingilishi suka ba su rubuta in the name, sai su ce with the name, don dai shine ta dama daidai. Wato ma'ana na fara da sunan Allah, sai ka cire maganar na fara, ba sai ka ce na fara ba, sai ka ce da sunan Allah ne. Su shi kuma Allah sunan Allah ne, ismul jalala. Ainihin Allah ta'ala yana da sunanaki daban-daban, amma aka ce Allah sai a kamar shi ne ainihin sunansa na sosai, sauran kuma sauran sunanaki. Wato ainihin ana cewa shi ma, wasu na cewa an kago sunan ne shi ma Allah ɗin daga, wasu na cewa daga laha ne aka ciro shi, ko daga ilah. Ilah shine abin bauta. To ana iya samun jam'i na ilah a ce aliha, har kuma ana ce ana yin masa ma'arifa ce al'ilah. Za kuma suna cewa a daga al'ilah ɗin ne aka tsago Allah. Amma kalman Allah ya keɓanta da Allah ta'ala ne kawai, ba a kiran wani da sunansa, ba a masa jam'i, ba abinda ba suna ne da yake da alamta wata sifa ba, kamar abin da aka ce kamar concept, ballantana kai amfani da kalmar ga wani. Kamar yadda wasu bisa kuskure zan iya cewa har a Hausa ma ko wanda ya zo nan ya magana da mu, har na son mishi magana inda mun je cin abinci, amma dai sai bai tauna muka ci ruwan da shi ba. Sai a cikin maganarsa sai yana cewa alloli, yana ta magana, yana ta magana, sai ina ta jin abin ba daɗin faɗa. Ba yana cewa ba wani Allah da zaka bauta masa sai shi, duk allolin da ake yin subhanallah. Wato ya mai da Allah din kamar ilah kenan. Ilah shi ke ɗaukan wannan sifa ɗin. Shi ne haka yazo da la ilaha illallah, akwai ilah. Ko akwai wanda suke cewa ilah, suna cewa aliha, suna musu jam'i. To su wa'annan ne ai ana yake musu da Hausa ma ke mun yana cewa Ubangiji da Hausa da haka nan dai shikenan aje a haka nan da Hausa din. Shi kuma ma inda Bahaushe ya ɗauko nasa, shi kuma daga giji shine gida ne. To Ubangiji kuma ubangida ke, wato gaban mai gida ne ko ba? To mai wa giji din yana ya wuce gida, shi yasa mai ya zama giji. Kila wato wannan babban gida ne wanda ya haɗa da duk duniyan nan na ciki, shi yasa sai ya zama shi ne uban wannan babban gidan, sai aka ce mashi Ubangiji. To amma dai Ubangiji ya dace da ma'anar ila da ma'anar rab, wanda yake ana amfani da su a lugha, ana itlaqin shi akan mutane.
Ko ba lura ba, ana iya cewa kamar wannan shine ubangijin gida ko ubangijin bawa, bawa wanda ake sai ya bauta. To amma ba a amfani da kalmar Allah a matsayin sunan wata sifa da ake ba wasu bayewa. Shi yasa ma ake ce masa ismul jalala. Ko a wani luga ne kuma za ka amfani da sunan Allah Allah a matsayin suna ne kawai. Don haka ko da wani luga ne kake magana, kamar misali kana magana da Ingilishi, to yana da kyau ya zama Allah Allah din aka ce, ba God ba, God. Jinjiyo shi God a wajen Turawa yana da plural, ana mashi jami'i. Ko an sa da capital ko da small, duk dai yana jujjuyuwa. Kuma suna kiran mutum ma God, suna kamar yadda suke ce ma mutum ma idol. Su a wurin su ainihin idan ya zama abin bauta, za a ce ai ana bauta masa, sai su ce mashi idol. Saboda kalman Allah dai ba kalma ce da take karɓan fassara ko ba lura ba, suna ne. Ar-Rahman shine Allah ta'ala mai rahama, Ar-Rahim shine mai rahama. Da Rahman da Rahim duk rahama, duk an tsago su daga rahama ne. Amma kamar yadda ainihin aka ya zo a ruwaya cewa Rahman ya kamar ya kawo ce daga an rawaito daga Imam As-Sadiq alaihi salam ya cewa Ar-Rahman ismun khas bi sifatin amma wa Rahim ismun am bi sifatin khasa. Ar-Rahman ya fi kama da suna ne keɓantacce amma yana da sifa ama, wato ma'ana rahmaniya tana nufin tausayin Allah ga kowa da kowa, duk halittarsa gaba ɗaya. Rahimiya kuma gashi suna ne kamar mai ami amma kuma yana da sifa keɓantacce, wato yana nufin shi kuma wannan tausayin Allah ne ga bayansa na gargaɗ. Kuma ya zo a hadisin annabi na cewa ainihin Ar-Rahman a nan duniya ga kowa da kowa, musulmi da kafir. Ar-Rahim Rahim ga bayansa mu'minai a lahira. Wato duka duk ma'anansu tausayi ne. Allah ta'ala mai tausayi ne, tausayi ga kowa da kowa a duniya, tausayi hasatan ga bayansa muminai a lahira. Wato kaga rahamaniya kowa yana samu kenan, amma rahimiya ba kowa zai samu. Amma ya zo cewa Allah ta'ala yana tsananin tausayi, an ce a lahira saboda tsananin rahamar Allah ga bayansa, har an ce sai shedan ya sa rai, ko shi ma yau dai za a yafe mishi, saboda yadda ya ga sai ga in ana ganin ka ai wannan wuta kawai sai a ce an yafe musu. Ana cikin yi sai ce ka ko shi ma da yau dai zai shallake saboda ganin yawan rahama. To kuma ana ce ainihin rahamar Allah ta'ala in an kasa 1000, to wanda aka ba mu bai wuce guda ba a nan duniya, duk sauran an aji sai a lahira. To ka san ko a nan mala rahmaniyan Allah ya zaka ga da ba don rahamarsa ba mala, da a ce ana kawo mutane da ayyukansu da komai ne, duk da komai ya gama lalace. Da Allah yana kawo mutane da abin da suke aikatawa da bai bar mai rarrafe a doron ƙasa ba. To amma yana ga jinkirta musu, amma dun duniyan ba a bakin komai take ba wajen Allah. Kaga cewa ainihin da ita duniya ta kai darajar fuffuken sauro a wajen Allah, to da kafiri bai sha kofin ruwa ba. To wannan mubalaga na ba da misali, kaga fuffuken sauro dai ba wani abu ba ne. Yanzu inda ainihin za a cika maka buhun fuffuken sauro ka kai kasuwa, ba wanda zai siya ko nawa, saboda bai da wani amfani. Ko matashin arziki ba za a yi da fuffuken sauro in aka tattara. To amma sai aka ce fuffuken guda ɗaya rak. Yanzu mutum zai kawo maka buhun fuffuken sauro ne za ka saya nawa?
Kila sai dai ka ce to ya zubar da fufuce ya kawo maka buhu. Saboda mutum ya fi daraja. Duk bai shi fufucin bai da amfani. Amma sai aka ce to fufucin sauran nan guda ɗaya rak, inda duk duniyan nan ta kai darajan wannan, da ta kai darajan wannan, to da kafiri bai sha ruwa. Wanda yake nufin ita duniyan ba ta kai darajan fufucin sauran ba. Kaga ba ta a bakin komi kenan wajen Allah. Saboda haka rahamar ta wadaci komi da kowa da kowa. Ar-Rahman, to sai aya ta biyu, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai. Ana cewa hamd yana nufin godiya ne, wasu na cewa kuma yana nufin yabo ne. Alhamdu wal madhu bi ma'ana wahid wa huwa sana'u bil lisan, amma shukru fa yakunu bil qalbi wal lisan. Nan ya bambanta. Akwai nan na ga dosi yana cewa lalle shukur ya fi ma'ana fiye da, domin ana itlaqin hamd da ma'anan shukur a wurare da daman gaske. Har ma ka yi ci ba da misalin kamar akan ce alhamdulillah shukur, alhamdulillah shukur, wato wanda yake nufin hamd din da shukur din ma'anan su ɗaya. Tun da yake kaga kai mashi mai kace alhamdulillah hamdan sai ka ce shukura, wanda yake nufin kaga ma'anan su ɗaya ke. To shi kenan duk dai ɗaya ne. Wato in mutum ya ce alhamdulillah yana nufin godiya ta tabbata ga Allah saboda duk ni'imomin da ya mana na halittar mu, wato kamar cewa yake ku ce, wato ko kuma kamar na umurtar mu ne da mu yi wannan godiya, kamar wanda ya kanan kuma kamar ya cewa yake duk godiya ta tabbata ga Allah ta'ala bisa duk ni'imomin da ya mana na halittar mu da raya mu da duk abin da ya mana na ni'imomi wanda la tu'addu la tuhsa. Ko kuma shine ya cancanci yabo, shine abin yabo saboda wannan ni'imomi da yi. Nan ya bambanta da cewa shi fana yabo ana yin shi da baki, da harshe ne kawai ake yin yabo, amma shukur kuwa ana yin shi da zuciya da kuma baki. In ko haka ne to hamd din ya fi kusa da ma'anan shukur din, tunda da kalbi wal lisan ne ko kaga wanne yafi tara ma'ana kenan, sana'a ko shukur? Yawa shukur yafi. To kaga in haka nan ne kuwa alhamdu din a nan ya hada sana'a da shukur duk. Rabbil alamin, ubangijin halittu, kowane halitta shine alam. Rabb kuma shine kamar yadda muka ce Ubangiji shine wanda ya mallaki abu kenan yake tasarrufi a ciki. Nan ya ce sayyid al-malik, wanda yake shine shugaba kuma wanda ya mallaki wannan. Ana yi akwai rububiyya da uluhiyya. Ana cewa idan an ce ilah ana nufin abin bauta, amma rabb ana nufin wanda yake tarbiya, wanda yake rayar da abu ya azurta shi. Shine ya halitta, shi kuma yake rayar da halitta din. Shi ke renon halittar ta hanyar rayar da shi, da ba shi da abin da yake buƙata don ya ci gaba da wanzuwa. To alamin kuma jam'in alam ne. Alam kuma duk wani abu samamme, halitta, halittacce nake nufi, to alam man da Allah ta'ala wanda ke shi samamme ne amma ba shi ba halittacce ba ne, shine ya halitta. Ana cewa kuma akwai alam na jinsin halittu daban-daban, wato kamar kana iya maganan alam na mala'iku da alam na aljannu da alam ɗin mutane da alam ɗin dabbobi da alam ɗin tsuntsaye da sauransu. Kana iya kuma magana ma kan alamul arwah, abin nan duniyar rayuka kenan, ba da jikuna ba. Sannan kuma dai ga kuma alamul kawakib, wannan yake cewa kamar da muke cewa taurari nan na ce akwai bambanci tsakanin kaukab da najam. Mu ma nan muna zaune akan kaukab ne, ƙasa, sannan kuma rana ma kaukab ne, haka kuma wata Haka wa'annan taurari, su da ke taurari akwai wanda suke ba kaukabai ba ne, suna fitowa ne daga kaukab ɗin, kamar masu tafiya suna haske su tarwa su suna fitowa ne daga kaukab. Wato kaukab kamar wani dunkulallen abu ne curarre halitta, kamar yadda muke ganin gudan rana masala. To mu ma a irin cikin irin wannan muke zaune, wanda ake ce ma ƙasa, ard kenan. To duk kowane alam ne. To dukkan alami ne ɗin nan gaba ɗaya jam'in dukkan kowane alam kenan. Shine Bahaushe ya ce masa taliki. Ma'anan taliki kamar nake cewa ainihin kuskuren faɗi ne, amma kuma sai ya zauna a kuskure ɗin. Domin in ba haka ba taliki Allah ne ya kamata a ce mashi taliki. To amma sai ana ce ma abin da Allah ya halitta taliki. Ma'anan taliki haliki, duk larabci ne asalan. To Bahaushe dai kuma sai ya juya, maimakon ya ce mahaluki da haliki, ka gane, sai kuma ya dawo ya ce kuma shi ma talikin shi ne wai kuma mahaluki. Amma yakan ce mahaluki, mahaluki ya yi daidai. Mahaluki yana nufin mene? Abin halitta, abin da aka halitta. Amma halik fa, kamar nake ce muku wancan karatun, wani karatun nake cewa na ga wata tsohuwar waƙa ta Hausa, ana cewa ya Allah duniya ga taka wadda ka talitta ka shimfiɗa ta. To sai an ce ka talitta, ma'ana ka halitta ke. Saboda haka talitta yana nufin halitta ne. Ko wato kenan shi kenan ko kuskure mutum ya inda ya dawo ya zo ya fahimci kuskuren a matsayin daidai, shi kenan ya dawo kuma a luga kenan nake ci muku a babin luga, ban ce kuma muku a babin shari'a ba. A babin shari'a idan abu haram ne sai aka kuskure aka ce mashi halal, sai yana na haram ɗin shi, ko ba lura ba. Amma wannan tun da dai Bahaushe ne shi in ya ce taliki lalle ba yana nufin haliki ba, yana nufin makhluki. To saboda haka yayi daidai, muna iya cewa ubangijin talikai, kuma kowa ya fahimci cewa abin da muke nufi shine ubangijin halittu. Haka aka ce wannan ɗan taliki, wato wannan kamar akan faɗa da shi ga abin tausayi, wato wannan mahaluki kenan, wannan ɗan taliki. Kaga ba suna nufin ɗan haliki ba ne ko? An nake cewa ainihin alamina yana nufin ya nuna akwai ta'addud na alam daban-daban, wanda nake cewa a wani lokaci farkon karatun mu wancan lokacin cewa wannan shine abin da wa wani lokaci wani mai binciken sararin samaniya ya gano cewa lallai banda wannan duniyar da muke zaune akwai wasu duniyoyi. Aka ce coci ya ce yadda za a yi wannan a halaka shi ba tare da an ɗigar da jininsa ba, ma'ana ƙona shi ƙurmus, saboda ya gano akwai alamina, sai aka ƙona shi ƙurmus. Mu ko kullum musulmi yakan ce alhamdulillah rabbil alamin, ya san akwai alami, amma alami ne ya zama rigima a wajen wasu, har aka ƙona wani ya ce akwai alamina, aka hana bincike. Wanda wannan matsalar da sukan kullum sukan ɗora ma addini, sai su ɗora ma har da kowane addini ma, alhali tarihin su ne ya nuna haka. Tarihin su ne ya nuna cewa akwai coci da daban da ƙasa daban. A wani lokaci sai ya zama coci ke iko da ƙasa, a wani lokaci sai aka yi rigima, masu iko da ƙasa suka ƙwace ƙasa suka raba shi da coci. Wannan tarihin su ne. Amma wani abu a tarihin musulunci bai taɓa faruwa irin wannan ba. A tarihin musulunci shi babu wani abu mai suna masallaci da kuma ƙasa daban-daban, ba san su ba. San wannan abin da yake shafi tarihin su ba zai su ɗauko su dan ƙara a namu tarihin ba, don ba mu san wannan ba. Abin da muka sani kawai addini na Allah ne wanda ya aiko manzonsa da shi don a tabi a gudanar da rayuwa. Dan adam ya gudanar da rayuwarsa a kowane mustawa, na matsayinsa na ɗaiɗai ko na iyalai ko na al'ummu, a gudanar da shi kamar yadda Allah ya umarta don a sami tsiran duniya da lahira. To kuma a wurin mu ainihin Alƙur'ani shine mabuɗin ilimi, Shi buɗe ainihin kwakwalen mutane ga bincike, don yana ta nuna masu su tsokaci dangane da halittan sama da ƙasa. Saboda haka shine asalin ma ainihin a fara bincike bincike har a gano abubuwa da daman gaske wanda yake dai sai har ka tabbatar da su da ayoyi. Saboda haka ilimi da addini mu a wurin mu ba su taɓa karo ba. Bilhassil ma farkon ayan da ta sauka ta ce yi karatu ne. Saboda haka binciken ilimi bai taɓa zama haɗari ga aƙidar musulunci ba, sai dai ma ya ƙarfafa shi. Don duk abin da mai bincike gama bincikowa sai ga cewa Alƙur'ani ma a ce tuntuni ya mishi bayanin wa'insu abubuwan da bai gano wannan ba sai yanzu bai binciko ilimi. Tun da ma ana ce masa ya bincike ɗin, ya bincika, ya tunani, ya lura da kamar afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khuliqa. Kawai zaka duba da idani, ai nazari ne. Haka ma muke kiran ilimi ko bincike ilimi ana ce mishi nazari ba. Ka afala yanzuruna ila al-ibil kayfa khuliqa da nufin kai nazari ne. In kai nazari aka ga ajaib da yawa. Wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa ila al-ardi kayfa sutihat. Saboda kai sanin alami ne mu a wurin mu tuntuni ne da wannan abu ne. Kullum musulmi yana karatu, yana sallah, akalla kowace raka cikin raka'o'i 17 ɗin nan na sallan farali a rana zai ce alhamdulillah rabbil alamin. To akan shi ne kuma wani ya ce akwai rabbul alamin, aka ce to lalle ya ce alamin, aka ce alamin ya to ya mutu kawai, ba wani alamin, alam kawai. Ar-Rahman Ar-Rahim. Yau daga cikin masu cewa ai Ar-Rahman Ar-Rahim din na Bismillahir Rahmanir Rahim ba zai zama wai farkon Fatiha ba, daga cikin hujjan su da cewa ai gashi an maimaita Ar-Rahman Ar-Rahim. To ai akwai fasil na Alhamdulillah Rabbil Alamin, kuma a cikin qul ya ayyuhal kafirun gashi na an maimaita aya. Saboda haka ko da ma wai suna cewa inda Bismillahir Rahmanir Rahim ɓangaren Fatiha ne, da sai a ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato dai wancan basmalan kafin a fara sura, wannan basmalan sur farkon sura ce. Wannan ba haka ba lazim ba, domin tunda Bismillahir Rahmanir Rahim an yi da cewa aya ce a cikin Alkur'ani, shi yasa aka sa ta ta zama ayan farko a Fatiha, goshin karatu kuma a sauran surori, amma ba a sa ta a matsayin ayan farko ba. Wannan ma a wannan zamani namu da muke rubuta Alkur'ani kenan mu sa mashi aya ɗaya. Ko da ke ko a rubutun da ba a rubuta rakam ɗin aya, ana basmala akan sa ta a sama ne kawai ba, sannan wa'annan sauran kuma a zo ƙasa ana rubuta sauran ayoyin, ana masa alamomi ko ɗige-ɗige uku ko wani abu mai kama da haka a matsayin aya ta ƙare. Saboda haka Ar-Rahman Ar-Rahim wannan sifa ce ta Rabbul Alamin. Wato shi wannan da dukkan yabo ya tabbata gare shi, wannan wanda yake shine ubangijin dukkan halittu ɗin nan, to shi kuma Ar-Rahman ne, shi Ar-Rahim. Wato shi yana da wayannan sifofi. Wannan su ne ma'anansu da ya bayyana, muka bayyana dai a cikin farkon fassarar basmala. Wato mai sifa ta tausayi ga bayinsa a dukkansu a nan duniya, ko mai sifan tausayi ga bayansa ke ɓantattu mumini. Maliki yawmiddin, shi wannan an karanta, akan karanta shi kuma da maliki, ana iya cewa maliki ko maliki, amma masu fassara sun ɗan sassaɓa akan cewa shi wanne ne ya fi mubalaga ga ma'ana, maliki ko maliki. Wasu na cewa maliki ya fi, domin ai in aka ce sarki, wato mai mulki, ai ana nufin shi ne mahar wala yau malik. Wasu masan ce a lalle malik ya fi mubalaga, saboda malik hadda mulki ɗin. To wannan dai a ƙa'ida dai na karatu ya yi daidai, duk za ka iya cewa maliki ɗin ko maliki, kamar yadda muka ce a ƙarshen wani lokacin muke fassara malikin nasu, mun ce shi a nan malikin nasu ba zai yi ba.
Ba zai iya ɗaukan haka nan ba, saboda ma'ana ya sake, ba zai yi a ce malikin nasu ba saboda malikin nasu ya fi. To amma nan yana iya ɗaukan kowane. Malikin nasu yana nufin wato maliki yawmiddin yana nufin wanda ke mamallakin ranar sakamako, ko kuma maliki yawmiddin mai iko da ranar sakamako. Wato malik kamar yadda muke abinda muke ce makaman sarki, sai ce mashi malik, wato shi ke da ikon tasarrufi ranar, ba wani sarki kenan sai shi. Domin a nan duniya akwai waɗansu da ake ce masu malik, suna sarauta a ƙasa, sukan ba da umarni a bi, su hana wani abu a hannu, kuma sukan yi horo, suna ma da gidajen horo, suna da shurɗa ɗin, suna sa uniform, suna ɗaukan kulake sauransu. To amma a ranar lahira to wannan ba mai wannan, ko da ma mutum shi sarki ne a nan, in yi ranar zai taso ne jika huntu, ba shi da ko takalmi, kun ba wanda zai ci masa ranka ya daɗe ran, ba mala'ika ba, ba ma talakan shi ba, kuma suka haɗu da talakan kowa ta kansa yake, ba ma zai san shi yana tura ranka ya daɗe ba. To kaga wato kenan maliki ke. To shine kuma maliki din, tunda yake shine mai ikon tasarrufi a rannan. To wace rana ce rannan? Yawmiddin ya nufin yinin sakamako. Wannan kuma ba lalai yini irin wadda ake laƙinsa a harshe yau da kullum, kamar a ce daga safe zuwa yamma ba. Yau kamar yadda mukan ce mishi rana, mu a kinaya ga rana mai haske, wato zamanin da rana kan fito, tsakanin lokacin fito hudowar rana da faɗuwansa shine yini, shine kuma saboda daidai wannan lokacin rana ke fitowa mukan ce kuma rana da Hausa. To amma idan aka ce ranar sakamako, abu ke nufi kuma daban, ba yana nufin yini ne ba sam, ba kuma yana nufin rana ne, yana nufin zamani, zaman da za a yi sakamako. Yau mun kana mai kadar ko 50,000 sana, kaga duk tsawon nan nasa yau mu ne, ko ba lura, wato ma'ana zamanin sakamako ɗin duk. Har ma wani lokaci akan yi talaƙin lahira gaba ɗaya ma a ce ranar lahira, abinda kuma ake nufi a ce ranar lahira. Me ranar lahira yake nufi? Wato kaga ranar duniya nan duk gaba ɗaya rayuwar duniya tun daga farko har ƙarshe don ranar duniya ɗaya ke. To ranar lahira kuma gaba ɗaya tun daga fitowa daga kabari har ƙarshe duk shi kuma sunansa ranar lahira ke, ko ba lura ba. Kaga an ma'anan rana a nan ya zama mene kenan? Zamani. To zamanin sakamako, din nan daga nan ne aka samo ma'anan aka kira addini hakan, domin ana cewa asalin duk kalmar ma dai daga daini ne, daga dain wanda yake nufin bashi, wato bashi kuma yana nufin ainihin wani abu yara ta a wuyanka dole ka yi, wani abin da ya hau kanka dole ka yi, sunansa bashi. Sawa'un aiki ne za ka yi ko wani abu ne, inda za ka biya wani abu, ba wai sai za ka fitar da kuɗi a aljihu ka bashi ne bashi ba, inda an sa maka wani abu ya zama kuma lazim ka yi, to shi ya zama bashi a kanka. Saura biya ana to da kuma ana luga ana cewa kamatu dinu ta danu, kamatu dinu to danu, yadda kai za a yi ma, wanda yake nufin ainihin daga nan aka samu din da dain, shine ma'anar sakamako, shine kuma ma'anar addini. Wato ranar, amma abin da ke nufi anan, ranar da za a zo nan ya zama ana bin ka bashi za ka biya, kana bin bashi za a biya ka. Bashin nan tsakaninka da mutane da kuma tsakaninka da Allah. Allah ta'ala ya karɓi bashi kuma zai biya ran, tunda ma ya tallata ya shirya man zalla zai yi qurdu Allah qardan hasan wa yudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Wa zai ba Allah bashi? Haka yace anan, wa zai ba Allah bashi kuma zai biya shi. Wato kenan wanda ya imani Ya yi abin da Allah ya ce a yi, ya bar abin da Allah ya ce a bari, to shi ne ya ba Allah bashin ki. To shi ko kuma da yake ya zo a sigan bayarwa saboda Allah ne, hasatan wannan qardan hasan, kawai ka ɗauka ka ba wani bawan Allah saboda Allah, shine qardul hasan, da ka bayar saboda Allah ne. Inna ma nud'iukum liwajhi la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba domin a biya ka ba, domin a gode maka ba, ba domin a yabe ka ba, kai dai kawai gashi nan ka bayar saboda Allah. To kamar ka ba da bashi don Allah ta'ala zai biya ka gobe kiyama. To ka ga nan kai kuma ka ci basu suka kai ma na haƙoƙi daban-daban wanda tsakaninka da Allah da kuma mutane, to kai ma ana bin ka bashi. Saboda haka wani wanda bai ba da wani bai ba da bashi ba amma ya ci. Saboda haka ranan biya kenan. Sannan in ya ci bashin Allah da yawan gaske bai ci bai biya Allah ma, kaga nan Allah zai ɗiba kayan, zai ɗiba abin sa kenan, a wuta kenan zai saka shi. Ranar sakamako don da za a saka manta mutane abin da suke aikata. Turan nan shi Allah ta'ala shi kawai ke da ikon tasarrufi. Na'am, Allah ta'ala shi ke da ikon tasarrufi a nan duniya, amma ya ba mu zaɓi, kuma ba wani lokaci baya mana shigi a cikin zaɓin da ya ba mu, ya zai ƙwace zaɓin. Da mutum zai kibin abin da Allah ya ce ya yi, ba sai kawai sai man nan ya ga wani abu ya zo ya hana shi ba, sai kawai in an ƙyale shi a ƙyale shi, ko ba lura ba. Wato a nan an ba shi daman ya zaɓi na zaɓa ke. Saboda haka a nan yana da wani yanci da aka ba shi, wanda gobe kiyama bai da wannan yancin samsam. Ranar sakamako nan ba wanda yake da wani zaɓi kuma sai abin da Allah ya yi kuma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kai kaɗai muke bautawa kuma wajenka kaɗai muke neman taimako. Ana cewa ainihin Allah ta'ala ya raba Fatiha biyu a cikin yana ya zo a hadisi ne cewa Allah ta'ala ya cewa na raba Fatiha biyu tsakanina da bawana. Na mutane ce wannan sura ana kiranta Fatihatul Kitab, haka akan kira saboda ita aka buɗe littafi. Ana iya kiranta kuma Ummul Kitab, ita Fatiha, wato uwar littafi. A larabci duk abin da aka gabatar da shi sauran abubuwa suka biyo shi ana ce masa uwa ke. Har wala ana ce masa sab'ul masani, bakwai abin maimaitawa, wato saboda ayoyinta bakwai ne kuma ana yawan maimaita su. Ana maimaita su a sallah. Ba wata suran da ake yawan maimaita ta kamar ita Fatiha din. Allah ta ran cewa ya raba wannan sura tsakaninsa da bawansa. Alhamdulillah rabbil alamin, in ba ya karanta sai ce wannan nawa ne. Ar-Rahman Rahim ya ce wannan shi ma nawa ne. Bawa na ya yabe ni, wannan ce bawa na ya girmama ni. Maliki yawmiddin, bawa na ya san da matsayina. To iyaka na abudu iyaka nasta'in, to kuma sai to yanzu kuma shi kuma bawa yanzu yana faɗa nasa, shi kuma yana faɗa cewa kai kaɗai muke bautawa. Nan yana cewa shi kaf nan iyaka, iya shine maf'ulin na abudu. To kaf kuma ya ce ainihin lamari ne na muhadib, bai da matsayi a irabi, ma'anansa na abudu kake. Amma dai a larabci iyaka na abudu din ya fi muhimmanci fiye da wani siga, kamar a ce anta na abudu masala, ko kuma ko na abuduka Allahumma masala, ko abin da ya kama da kana iyaka na abudu ya ƙarfi, wato ma'ana kamar kai kaɗai Muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, wurinka kadai muke biɗan taimako. Wato wannan bawa yana ikirari da cewa shi baya bautawa kowa sai Allah. Wannan Allah ta'ala ko haka ko wato kenan ku ce haka nan, kuna masu kullawa a ranku haka nan, kuma kuna masu gazgata abin da kuka faɗa. Don iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, tun da kai ka faɗa haka nan, yanzu Allah ta'ala wanda ya san zuciyanka ya san tasarrufan ɗinka, me zai ce? Yana iya cewa haka ne, haka ne bawa, ko kuma ya ce ƙarya dai, kai ka san wanda suke bauta. Ka ce iyaka na sai ya ce ƙarya, ba wajen suwa da kake neman taimakon ka ba. Wato ya kamata ya zama da gaske ne yayin da kake faɗa ɗin nan, shi kake ta kawai kake baɗin taimako, ba ka buƙatar taimako wajen wani ba Allah. Ihdinas siratal mustaqim, shiryar da mu tafarki madaidaici. Wannan shi tafarki madaidaici an yi mishi ma'arifa, wato wanda yake nufin wato wani tafarki keɓantacce wanda ke shine kawai za a bi ya zuwa ga Allah ta'ala, wanda yake mai kakken ba karkatacce ba. Ma'anan shiryarwa shine nuna mana da tabbatar da mu akai. Ba yana nufin nuna mana ka ce ga can ba ne sai mu kama hanya mu biyar da mu. An ce akwai wani mai wa'azi yana zagin al'ummar musulmi, ya cikin abin da ke cewa wai in musulmi suna cikin shari'a ne, me yasa kullum suke cewa, da yake da Ingilishi yake ya karanta kila alkur'anin Ingilishi, fasara da Ingilishi ne, sai ce me yasa suke cewa "Show us the straight path"? In suna da straight path din, me yasa suke cewa "Show us"? Wato tun da suna nufin ana ce an ce an nuna mana hanya, to sun saka ta hanya, me yasa ake ce a nuna mana? To hidaya ya wuce nuna. Mutum mabukaci ne da a nuna masa hanya, mabukaci ne kuma akan a bi da shi bisa hanya din. Don in ba a bi da shi hanyar ba, ranar duk aka daina biyar da shi hanyar ya ɓace ke. Saboda tafiya ce tiriyan tiriyan har ya zuwa ranar da za a zara rai, har ya zuwa ranar mutuwa. Kullum kuma kana bukatan shirya ne. Duk lokacin da ka ɗaga ƙafa kana bukatan a ɗaga maka mani ne ma ainihin a sa maka inda yake daidai, domin aka bar ka kai za ka kauce. Saboda ka tafiyan tana da tsawo, hanyar kuma na da hanya ga ta miƙaƙƙiya, amma kuma dai akwai abubuwa a gefe gefe, dama da hagu, akwai masu kalkali, akwai masu ƙanshi, akwai masu zaƙi, akwai masu walwala, akwai masu nan haka haka. In mutum ya kafin haka ba zai sani ba ya yi nan ko nan. Saboda haka sai ana biyar da shi, ana ce masa, ana nuna masa wannan abin kyala, wannan mai kalkalin hatsari ne, wancan abin da kaga yana wani falfalfal na rabu da shi, bam ne, in ka taba zai tashi da kai. Wancan kuma da ka gani yana wani kanshi, guba ne, karkaci wancan haka nan. To dole ana nan ana ta nuna maka, kana nan kana har ka kai ƙarshe a tafa maka kowa lura. Saboda ka shirya ba mutum yana mabukaci ne ga shirya wajen Allah duk a tsawon rayuwarsa gaba ɗaya, in ba ka ba zai ɓace. Ba abin a ce maka ga hanyar bi sai kawai ka kama kai ta tafiya ba shi ba ne, ya wuce. To Allah ka shirya da mu hanya madaidaici. To kaga wannan bawa yana roƙon shirya ke. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To wannan tafarkin na madaidaici ke, wannan shine tafarkin waɗanda kai ni'ima gare su. Wannan sifa ce ta wannan siratul mustaqim din. Shi siratul mustaqim ɗin nan, in kama a ce to wane ne siratul mustaqim, sai a ce to tafarkin wanda Allah ta'ala ya ni'ima gare su. Wato ainihin bayansa na gargaru kenan, wanda ya masu ni'ima ga nuna masu wannan abin. To ina karatu kwanaki da sai in bai kama ba, tunda an ce kan ɗan dai wanda ya yi ni'ima gare su.
Da nunar da su hanya da kuma biyar da su wannan hanya. A cikin ma'asuri akwai roƙon cewa yawa tun ba kawo ta ya raba bayan ka na gargaro waɗanda suka bauta maka kuma ka yarda da su, to rahamarka ta gabaci ibadansu gare ka, saboda kuma dai kai mana rahama. Wato kenan waɗanda Allah ya ma ni'ima ya sa su a hanya ya kuma katange su suka tabbata a hanya har suka kai ƙarshe. To irin wannan hanya ɗin. Ghairul maghdubi alaihim ba waɗanda aka yi fushi da su ba. Wato wanda aka yi fushi da su, wato wani ma'ana wanda Allah ya fushi da su, ba waɗanda kai fushi da su ba kenan ma'ana. Wanda yake ainihin fushin Allah kuma yana nufin azabansa kenan, wanda ke nufin wanda za ka saukar musu da uquba, ba wanda ainihin ka saukar musu da uquba, tun da wasu an saukar musu da uquba tun a duniyan nan, wasu kuma ƙarshen su ya zo uquban ne dama, ko da ba su ga uquban duniya ba. To ba wa'annan wanda kai fushi da su wanda suke za ka azabta su ba, wala dalin ba na batattu ba, waɗanda suka karkace. Gashi su wa'annan magdubi alaihim an riga an fushi da su sun ɓace. Balin kuma su wa'annan su wanda suka ɓata kenan suna, amma suna tsammanin suna kan shari'a. Akwai masu da yawa da yake nuna cewa magdubi alaihim ɗin nan kinaya ne ga ta Yahudu, balin kuma su ne Nasara. Yahudu wanda su ne ainihin Allah ya fushi da su ya manta da su. Tsakanin ba Yahude da wuta mutuwa, yana mutuwa yanzu sai jahannam straight, saboda ainihin shi an manta, an yi riga an fushi da shi kamar yadda aka yi da Iblis, an manta da shi, ana jiran intiƙama kawai sai ramuwan gaye. Wayannan kuma balin wanda suka bace a shari'a suka suna ganin so suna kan addini. Shi Yahudu kan ba na tsammanin ma yana tunanin yana addini, kai ba ko wasu su anya kuma ba na tsammani ya sa ban sani ba dai. Tun na sha mamakin da aka wani shiri da aka ce BBC sun yi na imani da Allah, suka yi tambayoyi a duniya daban-daban daban, har Najeriya ta zo cikin ƙasashen da suka zo na ɗaya a imani da Allah. Mafi yawan mutanen da aka interview da su a Najeriya sun ce sun yarda da akwai Allah. Amma wanda suka zo na baya, Isra'ila na ciki a rashin yarda da Allah. Haka magana da wannan Shimon Peres ya ce wai in tun da dai ana ce ma God he, to human being. Amma wannan da ban mamaki. Hanya ko ina suna da addini kuwa? Su ma bayan ma suna tunanin suna ya ce shi yana ganin shi Allah din mutum ne, tun da dai ana ce masa shi ya yi kaza to mutum ne. To waɗannan kenan. Magdubi alaihim ke. Allah ya sauke. Sannan kuma sai su riƙa cewa Allah ɗin kana ce ma yanzu to ashe ku da kuke cewa Allah ma ba ku san shi ba. Kuna cewa wai ƙasar ma da kuje ku kama wa Allah ne ba ku. Ashe ku ba ku san Allah ma tun da kana zani ma wani gari yake. Allah ya sauke. To kaga su magdubi alaihim sun yi nisa. Balin kuma da ɗan sauransu. Su kuma an ce Allah amma kuma dai ba gane shi ba, an ce yana da ɗa, an ce kuma ma ainihin ɗan ya mutu, kuma ɗan ya ta ihu cewa ya baban shi ya yashe shi. Ina jin kwaganiya dai iri iri da Allah ya sauke fata kuma. To amma kuma duk da haka wai dalilin da ya sa ma dole ne ya zama jinin da za a shekar don a ceci mutum dole ya zama jinin na Allah ne. In ba jinin Allah ne ba ba zai yiwu ya wanke zunubi. Shi yasa dole Allah ɗin da kanshi ma ya zo aka gaje shi. Haɗe maganganu da iri iri dai kuma dai shi ma dai baganiya kala kala Allah dai sauƙi. To ɗan adam ke. To mu da Allah shirya da mu hanya madaidaici ya kuma tabbatar da mu akai. Wannan ma'anan ihdinas siratal mustaqim ke. Ba wai yana nufin nuna mana ba ne, tabbatar da mu akan ta. Idan kana bukatan shari'a har ya zuwa lahazan ƙarshe na fitan ruhi.
Don an ce fitina har ya zuwa wannan lokacin tana, don shaidan ma an ce kan kawo ziyara daidai wannan lokacin fitar ruhi ya nemi fitina mutum. To kaga ba mutum yana neman tsare ta wajen Allah ba to a duk zamaninsa gaba ɗaya, kuma yana neman shiryan Allah a duk zamaninsa gaba ɗaya. To wannan dai a taƙaice ita su Fatiha tana kunshe da ma'ani da yawan gaske. Daga cikin magabata akwai wani wanda yake shi Bismillahir rahmanir rahim ma in daidai zai rubuta sharhin ne zai kayan raƙumi bakwai. Duka a dunga rubuta sharhin bismillah. To ina jin in sharhi ya cika yawan gasken gaske zai tashi a sharhi, zai zama sharhi sharhi ke. Saboda haka ainihin dai sharhi ya kam lalle in za ka yi ta ne duk ma'ani masu zurfi akan kowane abin da aka faɗi, magana ce mai tsawo. Saboda haka dai a taƙaice ne haka nan yana da kyau kuma ya zama lokacin da kake karatun Fatiha ka halarto da zuciya. Wato sallah tana da haske mai yawa, amma sai tare da halarto da zuciya ga ma'anan abin da kake faɗa, musamman a yayin karatun Fatiha tun daga basmala ɗin ya zama zuciyanka tana tare da ma'anoni masu zurfi na abin da kalmomin nan ke kunshe da shi. Zuciyanka na tare da wannan ayi. Kamar misali yayin da kake cewa alhamdulillahi rabbil alamin, ya zama ainihin ka halarto da zuciyanka da dukkan abin da wannan ke nufi na cewa kai ka tsaya ne a gaba ga Allah kana yaba masa, domin shi ne ubangijin kowa da komi, shi ya maka shi duk ni'imomi, ya maka ni'iman halittanka da raya ka da shiryanka da ke da sauransu, kana kuma nuna godiya gare shi. Kuma Ar-Rahman Rahim kana itirafi da sifansa, shi mai tausayi ne, kana fara ga tausayinsa duniya da lahira. Maliki yawmiddin, ka san cewa ranar ba mai katakus in ban da shi sai yadda ya juya, kuma kana fatan rahama sa a ranar. Sannan iyaka na abudu iyaka nasta'in ya kamata ya zama da gaske ne, kar mu ganka iyaka na abudu nan kana bautan wani ko ma menene wannan abin bauta. Zan mutane sukan ta baututtuka ba duk in ka tambaye za su rantse maka su ba bauta suke ba. Sai mu ce in wannan irin kafa hujja din ne, su ma mushrikan Laraba sun kafa hujja da cewa su ba suna bauta ma gumakan ba ne, ruhin da ke cikin gunkin wanda zai kai su ga Allah shi suke bauta. To kaga in kai ma kana bautan wani Allah kana kafa hujjoji, to hujjanka irin na mushrikan Larabawa ne ko ba lura. Amma na'am, ibada na da ma'ana wadda aka ittifaki akai, wadda bai kamata a kawo bauta ta ma'anan luga ba. Wannan ibada wanda yake na ma'anan shari'a na wanda ake nufi. Akwai bauta na ma'anan luga, har ana sayan wani ma a ce mashi abd a kasuwa, ya zo gida kuma ya shi wani rabb ɗinsa ya fashi ya wani aiki, ya ce share nan ya share, wanke wannan ya wanke, ɗauko man wannan ya ɗauko. Shi mai ba da umarni ana ce masa rab, shi wancan ana ce masa abd. Wannan a luga ne, ko ba lura ba, ba shi ne na shari'a ba. Saboda haka shi wannan abd ɗin mai hidima ne, mai hidima ne ga wani mutum ya biya shi lada. Yanzu ma misali idan mutum yana yin wannan ba ya shi ake nufi ba, ba sai ce sai a ce mishi ai kana aiki kana karɓar albashi, aka ce Allah ka je mutum ka je ka zauna a masallaci kawai burodi ya faɗo. To ba ka aka ce ko ba lura ba. Wannan ana nufin bauta irin wadda take kanta ga Allah, wanda Allah kawai ake ma, ba a yi ma wani ba, shi ake nufi. Yawa ba hidima wanda ake dan adam yakan yi a biya shi lada ba, ba shi ne ake nufi. To iyaka nasta'in shi ma kazalik, abin da yake nufi kenan. Wato kenan idan abin wani abu ya taso ne in shiga wani hali na damuwa ko in ga halaka ko in sauransu, to wajen waza ne, wajen neman gudunmuwa, wajen mafita, wajen nema don nemi taimako. Akwai irin taimakon da wajen Allah kawai ake nema, wasu kan nema wajen waɗansu abubuwa, waɗansu hanyoyi. Za ka ga mutane suna da yawan mutane ba su imani da Allah sai suna mushrikai, sai ka ga suna sun yarda da Allah ɗaya, amma kuma daidai dai sai sun gwama ne.
Sai kaga suna tunanin sai an haɗa da wa'yansu 'yan abubuwa dai an yi ya mutsa, sannan kuma dai sai a sami biyan buƙata. Tun wannan kaga ba da gaske wajen Allah kawai ake neman buƙata ba kenan ko? To ya zama a aikace haka nan kake. Idan na siratal mustaqim shi ma ka halarto da zuciyarka, da kuma siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, shi ma duka halarto da zuciyarka. To in mutum ya ce waladdallin baya cewa amin, ba inda aka rawaito amin, ba karatun alqur'ani ba ne ko ba lura ba. Saboda haka da mutum zai ce a sallah ya ce waladdallin ya ce amin, sallah ta ɓaci. Saboda mene? Saboda ba ya cikin kira'an alqur'ani, kuma amin ba shi da cikin lafuzzan da aka sani ana faɗa cikin sallah. Tambaya to idan shi amin ɗin nan ka ce amin ne a matsayin kayi addu'a ko ka ce amin ne a matsayin karanta alqur'ani? In ka karanta alqur'ani ne baka bukatan ka ce amin. In kuma kayi addu'a ne to ba kira'a kai ba. Wato amin wani abu ne daga cikin abubuwan da yan bid'a suka kirkiro. Eh, haka ne ko a littattafai ba wannan a rubuce ne, rubuce haka ne yake. Suna ma faɗin lokacin zamanin da aka amin din ya fito, wanda ainihin masallaci kan kaman ya tsagi, amma ba su ce lokacin annabi ba. Wanda ya ce lokacin annabi annabi yakan ce amin, ko kuma a masallacin Annabi akan ce amin. Ha ta inda aka rawaito a littattafai din ba ce lokacin annabi ba, an jingina shi zuwa wani lokaci. Amma su suna ganin a wannan zamanin ma ana iya ƙara addini. Mu kuma na ganin addini ya riga kammala lokacin annabi.